Akwai Kirista, akwai Musulmi fa a Najeriya, kuma muna zaune lafiya, muna kyakkyawan mu'amala. Ƙalubale bai fara samun mu ba sai da aka samu wasu da suka zo suka raɗa ma kansu suna, sunansu Ahlus Sunna, suka ce.
A media kana cewa maman Annabi ya je wuta, baban Annabi ya je wuta, ka fada, Christian ya ji. Amma Christian ya fada, ka ce a kashe shi. Amma kai ka fada, mu ba mu fada ba.
Ni ban ga dalili da za a ce dan za ka yi Musulunci sai ka yi faɗa da Kiristoci ba, ko kuma dan shi Kirista zai yi Kiristanci sai ya yi faɗa da Musulmi ba.
Mu muna ganin in ka ga Musulmi ka ga ɗan ta'adda, muna tsoro mu yi tarayya da Musulmi domin muna ganin za su kashe mu. In Musulunci irin na masussuka ne, ni na so yi wani rana zan yi.
Mun ziyarci gidajen shehunnai da dama, tun daga kan Shehu Atiku, gaskiya ba za mu dai iya mu lissafi a ƙaramin lokaci ba. Sai kuma yau mun kai ziyara, mun kuma yi lecture a CAN office, Kano State Chapter, wato ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya reshen jihar Kano. So inda muka je kenan.
Kamar ita lecture ta da kuka yi a kan me ta ƙunsa a taƙaice?
So lecture tana da take shine zaman lafiya jari ne. So na farko, ni ban ga dalili da za a ce dan za ka yi Musulunci sai ka yi faɗa da Kiristoci ba, ko kuma dan shi Kirista zai yi Kiristanci sai ya yi faɗa da Musulmi ba. So yadda Allah ya aje mu ƙasa ɗaya, kuma Kirista bai iya koran Musulmi a Najeriya, Musulmi ma bai iya koran Kirista. So kuma har ƙiyama ta tsaya sai ya zama akwai Kirista a duniya, kuma sai ya zama Musulmi a duniya, ba za a hana kowanne ya nasa ba. So to yana da kyau mu haɗa kanmu, ya zama muna zamantakewa, addini kowa ya nasa, amma mai kyakkyawar zamantakewa don mu taimaki shugabanninmu su yi mana aiki na ci gaban ƙasa. So matsayinmu na mutane ba dabbobi ba, bai kamata a ce duk kuɗin ƙasanmu wai a riƙa kashe shi akan wai mu mu zauna lafiya ya ka junanmu ba. Maimakon mu bari kuɗin da za a samu a ƙasa a taimake mu a yi mana ayyukan yi, sai ya zama wai kuɗin ƙasanmu za a riƙa kashe mana ne wai a riƙa tsare mu don mu zauna lafiya. Mu kuma mutane ba dabbobi ba, bai kamata ba. So dalilin wannan yasa muka ga ya kamata mu kamo hannun Kiristoci. Yanzu kaga wannan da ke hagu da ni, a fasto ne, ba wai fasto ba. A fasto shine wanda yake training fastoci. So amma kuma yanzu zan je gidan shi in yi bacci, shi ma ya zo gidana ya yi bacci, hankali kwance, muna kyakkyawan mu'amala. Ran Juma'a in tafi masallaci, shi kuma ranar Lahadi ya tafi coci. Annabi shi ya zo da ayar da ta ce lakum dinukum waliya din. Ko farkon Musulmi ko ya san wannan aya, cewa kowa ya addinin da ya gane, mu'amalar rayuwa kuma ita yi. Wannan shine.
Duk da cewa wasu daga cikin malamai suna ƙalubalantar hanyoyin da kake bi wajen da'awa, amma haka bai hana a ga kana irin waɗannan kiraye-kiraye ba. Sai a ce menene abin da ka nazarta ka ga ya dace a samar da irin wannan haɗin kai?
Yauwa, abin da ya sa na san ba wani abu da ake taɓa cin nasara ba a samu jajircewa ba. So bai yiwuwa kana so kai noma ka ce kai da girbi za ka faro, sai ka yi girbi sannan daga baya ka zo kai noma kai shuka. Dama asali sai ka faro daga irin noma, cire haki, waye wahala, sannan har a je kaka. Saboda haka wannan nasarar da muke so a samu ta maido ci gaba na zaman lafiya. Yanzu in ka koma shekara 40 da ta wuce baya, 70s zuwa 80s haka, akwai Kirista, akwai Musulmi fa a Najeriya, kuma muna zaune lafiya, muna kyakkyawan mu'amala. Ƙalubale bai fara samun mu ba sai da aka samu wasu da suka zo suka raɗa ma kansu suna, sunansu Ahlus Sunna, suka ce. Daga nan ne suka yi ma ƙungiyar su rijista, kuma suka fara kira ga cewa a shiga aikin ɗan sanda da aikin soja don a kare wannan ƙungiyar tasu. Shi kuma wannan cin amanar ƙasa ne. Ba a shiga aikin ɗan sanda ko soja ko immigration wai don a kare wata ƙungiya. Za ka yi ne don ka kare ɗan Najeriya kawai.
Wannan zargi kuke ko haka ne?
Wannan haka yake tabbace. Akwai abubuwa duk clip clip suna nan, sun yi wannan kiraye kirayen.
A gaba kusa da ƙarshe sai a ce mun ji yadda wani ɓangare na mabiya addinin Musulunci suke kiran ma kamata wai a hana ka da'awa ko kuma a kama ka. Sai a ce ko jin wancan kiraye-kiraye nasu yasa ka shirya irin waɗannan ziyarce-ziyarce ko yaya?
Ai dama ba wai kwance nake a ɗaki ba sai suka ce a kama ni. Wannan aikin ne suka ga ina yi. Kai sun ce a kama ka ne? Ai ba su ce a kama ka ba ko? Yanzu na san yadda zan yi ma a daina gani na a social media kwata-kwata, shine in koma gida in kama noma da kiwo da harkokina na kasuwa da nake yi, sai ya zama ban ƙara yin da'awa ba, sai kaga kowa ya ƙyale ni. Amma wannan abun shi na zaɓa a rayuwa, saboda mu abun da muka gada farkon da muka tashi da ƙananan shekaru, mun tashi ne da zamantakewa ta zaman lafiya tsakaninmu da Kiristoci da sauran ma wanda suke da bambancin aƙida.
So tun da muka tashi da wannan, sai mu muka tadda wannan matsale kuma ta faru a gaban idonmu. Shi yasa muka ɗauki ɗamara cewa ba za mu bari kuma mu gadar da ita ga 'ya'yanmu ba. Wannan abin da muka ɗauka na ɗamara kenan. Amma misali ni a abin da na kalla, duk wanda zai zo ya kama cewa ko a kama ni ko ya yi wani ƙalubale, ina ganin kaman reni ne yake yi ga hukuma. Yanzu shi zai gaya ma hukuma ta bincike ni? Yana so ya gaya mata bata san aikinta ba, bata san ko ni waye ba, ban da national ID card, bata san shiga ta da fita ta ba. Kenan yanzu shi dalilin yayi rawani ya shiga masallaci, shine ya san tsaro, gwamnati bata sani ba, shi yasa yake mata bayani. Saboda haka wannan reni ne gaskiya.
Sunana Apostle Salas Isa. Ina aiki tare da Church of Mission, Reverend Ima, kuma ina aiki da ikkilisiyoyi da yawa, ba wai ikkilisiya ɗaya ba, churches da yawa. Muna ganin in ka ga musulmi ka ga ɗan ta'adda, muna tsoro mu yi tarayya da musulmi domin muna ganin za su kashe mu. To anything an ce ga musulmi muna tsoro. To, time din da na fara jin wa'azi na shi Sheikh, sai na gani kuma yana cewa tashi hankali ba musulunci ba, musulunci salama. Muna sauraro, muna sauraro, mun ce a'a, to shi musulmi din bai zama ɗaya ba, ko kuma akwai wani ya zo da sabo nashi ne. An ce wannan shine musulunci, shine an sali kuma yana karanta daga Kur'ani nasu. To abin da ya sa hankalinmu ya zo, akwai su Kiristoci daga Canada, daga Anambra State, daga Imo, wanda suna jiya, wasu ma sun turo bidiyo su ce, "Please ka fada mana Hausa." So da yawa sai suna sha'awa cewa in wannan abun shine musulunci, kai.
Da shi malam yake.
Eh, da shi yana yi, Sheikh Ibrahim Masussuka, in wannan shine musulunci, yana da kyau mu je kusa don mu kara koya da kyau, domin yana kawo mutane su zo su zama ɗaya, kuma yana sa ka gane cewa mutane nan ba kisa ne suna yi ba, akwai marasa kyau, akwai deviant a kowane addini. So maybe the deviants su ne suna son tashi hankali, su ne suna ce a kashe. So wannan ya ja ra'ayinmu mu zo kusa da shi. Na bar Edo State na zo domin wannan abu, domin na ganin ba sa cutar da mutum, su suna son kowane mutum.
Kafin ziyararsa Malam Masussuka, akwai wata ƙungiya ta addinin Musulunci ko wani malami da ya taɓa kai muku makamancin wannan ziyara?
Ah, babu fa. Most Islamic teachers, most of them, let's say 90 or 80% that we have encountered, da mun hadu da su ko a social media, muna ji suna faɗa arni, kafiri. Like na yi aiki a Jos, unguwan Muslim daban, unguwan Christian daban. Ba ma in ka ga mun yi gaisa a baki ne kawai, amma muna tsoro, su ma suna tsoro. Ba ka so wani musulmi ya san gidanka, ba kamar a da ba. To gaskiya ba wani, ba ma yadda musulmi ya zo kusa da mu to have that close relationship, because in our mind, mafi yawan ƙungiyoyin 'yan ta'adda musulmai ne. Sorry to say that, mu, that's our perspective, that's our personal perspective. Boko Haram sun ce Allahu Akbar, and a lot of organizations. So due to that, we are thinking that ba ma mu muna mishi kallon kawai addini 'yan ta'adda. Amma da emergence na Sheikh Masussuka, mun zo Kristoci da ina magana madadin Apostle Salas, ina magana Apostle Sabo, The Life Church Abuja, a lot of reverends that sun san ina nan, kuma ina magana bisa ga tunaninsu. Wannan addinin da yawa ma sun ce suna son su yi sallah, da yawa sun yi sallah. I'm telling you the truth. Za a ce in dai sallah ne irin ba na tashi hankali ba na Masussuka, to ka je ka yi.
Amma ba ka ganin a wasu lokutan mabiya addinin Kiristanci idan suka ma fara sallan sai mu ga ana nuna musu wariya daga ɓangaren ku?
Eh, da gaskiya shine abin da ya sa muna tunanin cewa in Kristan yau ya karɓa musulunci, to mun rabu da shi kenan. Dalili shine muna ganin cewa za a koya mishi ya ki yan shi, za a ce mishi ya kira sauran arna, ya ki cin ya jos. To amma abin da ya sa na Masussuka ya zama daban, don shi ya nuna cewa ko ka karɓa musulunci, bai kira ka ka zo ka karɓa ba, amma zai faɗa maka ga abin da Kur'ani ya faɗa. To in kai kana da hankali, ka ji Kur'ani ya ce kada a discriminate naka kana, to ko yes one zai ja hankalinka. In kuma ka karɓa, there's freedom of worship. To in ka karɓa addini din, ko kana yin sallanka amma kana respecting iyayenka, ba zai ce wai ka yi sallah Ki 'yan'uwanka ba ko ka ki iyayenka. So that has really helped us.
A fasto yana ganin ziyara ko kuma malamai irin su Masussuka za su iya kawo ƙarshen tashe-tashen hankula da ake samu a Najeriya tsakanin mabiya addinin Kiristanci da kuma Musulmai?
Gaskiya zan iya cewa zai yiwu, amma da goyon bayan gwamnati, because malaman da su suna cewa a kashe Christian ko a yi fada ko suna encouraging mabiyansu su kira mu, da yawansu suna da access da gwamnati. Da yawa sun tura yaransu su shiga soja, su shiga police, su shiga kungiyoyi, domin ba wai su yi aiki ma government ba, amma just to protect their religion or something. So a nawa tunanin zai yi kyau, zai iya dakatarwa in akwai taimakon jama'a zuwa hada hannu. The truth is that in yau mutum ya ce zai bi Masussuka, ko memban church na ne, I will encourage him. Zan siya mishi Kurani, domin na san cewa bare tunani zai kashe ni ba, na san cewa bare ki ni ba. Okay, na ina zama da shi, ba na tsoron wani abu zai faru da ni. In Musulunci irin na Masussuka ne, ni na so yi, wani rana zan yi.
In dai Musulunci yadda Masussuka yake, in dai haka ne.
Wani rana ni da kai na zan yayi, because ka san me yasa? Addinin da bai ce ka kashe mutum ba, da muna ce su suna kashe mutum. Addinin da bai ce ka wulakanta mutum ba, addinin da ya ce ka kaunaci mutum, kar ka yi kyaman shi, addinin da ya ce, that means salama ne. Sometimes muna tambaya. I did a epistemology, theory of knowledge, at Benson Idahosa University. When I was doing my masters in theology, na tambaya, na ce an ce Musulunci addinin salama, sun ce salamu alaikum means peace. To kuma ya ba peace a cikin ku? Ka bude in ka ga fadan da Musulmi yana yi da Musulmi is enough for you to dislike Islam.
Amma a maganar da kai cewa wasu suna shiga hukumomi saboda su ƙara rawa mabiyansu gwiwa, ana ji wasu lokutan ma kamar ana zargin CAN ma tana irin wannan shirye-shiryen, ko ba gaskiya ba ne?
Well, the truth is that I cannot talk on behalf of CAN, but ka gani ba, in ka ga kana ku biyu kuna zama daki, wannan na cewa ku shiga ku je don ku tare naku, don ku tare, to kai kuma dole kai maka rufe kofanka don kana tsoron kada ya attack naka. And that's the truth. In yanzu ina zama da kai, sai ka ga ina cewa bari in shirya kaina domin ka maka attack, bari in shirya kaina domin kuma ina zagin ka, to dole kai ma in kai mutum ne za ka yi tunanin, okay, let you prepare in order to defend yourself.
Malam Masussuka ya ce in gwamnati ta bada haɗin kai za a kawo ƙarshen faɗace-faɗacen addini a Najeriya. Ku daga ɓangaren ku, ya kuka kalli wannan kira nasa?
Sa ina fada maka cewa I have worked with different churches. A yanzu yanda nake, ina tare da churches da yawa da general overseers. Kristoci suna sauraron Malam Masussuka fiye da yadda Musulmi suna sauraron shi. And that is the truth. Domin Kristoci suna ganin in wannan Musulunci ne, Allah ka kara kawo shi ya bi kusa da mu. In wannan ne Musulunci. I know a man right now, a reverend. Na san reverend, yaron shi ya ce zai yi Kurani, zai yi Masussuka. Ya ce to mu ba wanda suna gaba suna za su dauke ka su ce kai kai ka je ka yi. And the reverend encourage his son. So in mutane kamar su Malam Masussuka they emerge in our society, gaskiya Nigeria will be the most peaceful. Now look at our president. His wife is a Christian, a pastor in Redeemed Church, and the president is a Muslim, and he has never attempted to change her. But let me tell you, in one way or the other, her character, his character have influenced her in as much as she has influenced him. So zai kyau zama na da tare da Malam Masussuka, kamar da na zo ɗin nan, da yawa sun ce man in Malam Masussuka ne, Allah ya kiyaye.
Kafin zuwan Malam Masussuka ko da a wasu ta bayyana haka, kuna ɗaukan Musulmi a matsayin makiya ko 'yan ta'adda ke?
'Yan ta'adda, criminals. Muna ganin, ni na gani Musulmi, muna gani, let me not speak, because yanzu nan zai ce ka zagi Muhammad, za ka shiga. Ko na ce to in ma da gaskiya mutum ya zagi ko ya yi magana mara kyau, a ya kamata a bincika, because there is system. There should be strategic and systematic in order to investigate what did he say, how did he say it. Akwai mata, wannan ba accusation ba ne, da gaskiya it can be investigated. Mata, mutum ya ara kudinta, Musulmi, time ya kai ya biya, ya ki ya biya, sai ta rike shi, sai ya ce Allahu Akbar, mutumin matanan ta zagi Muhammad. An fara ana dukan shi. Wannan abun bai yi kaman addini ba, because in addini za a kawo shi ya ce mene. To ni a gani na fa, ni a gani na, Mutane irin su Malam Masussuka, in sun ci gaba, Najeriya in Allah da zai zama lafiya.
Amma a ƙarshe, Apostle, a kafin saƙonka ga gwamnati, mabiya addinin Musulunci ba sa so a taɓa abin da ya taɓa janibi ko martaban Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma ana ganin kamar wasu daga cikin mabiya addinin Kiristanci suna haura wannan layi. Ka ja hankalinsu akan cewa yadda Musulmai ba sa taɓa Yesu Almasihu, bai kamata su riƙa taɓa janibin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Da gaskiya shine, duk mutumin da yana da hankali, kai ka sani cewa abin da mutum ya riƙe a matsayin addini ba abun wasa ba. In ina son malam, whatever he value, nobody value you more than the way you value yourself. Let me start by that. If you as a Muslim ba ka respecting nashi ba, a media kana cewa maman Annabi ya je wuta, baban Annabi ya je wuta, ka fada, Christian ya ji. Amma Christian ya fada, ka ce a kashe shi. Amma kai ka fada, mu ba mu fada ba, mu ba mu fada ba. Thank you, sir.
AMC Hausa, hasken al'umma.